Shi wanda ya faɗi magana shi doka bi mutumin da ya aika mutane suka je kwatas ɗin salanta, mutum yana cikin gidan shi da matar shi ta sunna, ya gina gida da kuɗin shi, yana da duk necessary document, ka aika baka bashi notice ba, karɓi court order ba, ka aika a rushe mai gida, a fito da matar shi ta sunna. Wannan ka'ida aka bi? Mutane suna bacci fa a jihar Kano fa, suna bacci, sun kulle shagunan su fa, sun kulle dukiyar su, su tashi a talakawa. Ba mu so wannan abin mu zo muna ta dragging ba. Kishin jihar Kano muke da kishin al'ummar mu. Wannan magana da kake faɗi, totally Hizba suna daidai, ba mata ba, kowa aka kama, duk wanda ya sauka daga dokar Allah a ɗauke shi. Gidan mace guda uku ne: in ba ta gidan ubanta tana makabarta, in ba ta makabarta tana gidan miji. Wannan yana kama su kar ya haƙura wallahi ya tafi. Ai in dai ka ja tunga, ka ja tunga. Abin da yayi ai mai Allah Qur'ani mai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. In kai iya duk inda za ka yi shikenan, ba sa so ka ba su da Allah.
Yanzu shi malam ɗin ya iya yadda zai yi.
Warai da gaske yayi mana, tun daga mai gari nan ya ce ba daidai ake ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
A hakika ya kamata a ce INEC ta kawo wani provision a cikin constitution ɗinta cewa duk wanda zai tsaya, ko da takarar primary kai ko da takarar delegate zaka tsaya, ya kamata ka kasa certificate ɗinka na primary, ya kamata ka kasa certificate ɗinka na islamiyya, domin a tabbatar da cewa al'umma zaka mulka. Wannan al'umma al'umma manzon Allah ce. Ya kamata shugabanni su gane cewa ko ɗaukaka kake nema, duk abin da kake nema domin ka samu a gidan duniya, Allah subhanahu wataala ne ke ɗaukakawa kuma lokacin ke ba da mulki. Ya kamata a ce wanda ya yi laifi ya kaddara ya yi laifi, amma it is very unfortunate, wai wanda bai iya sallah ba, wanda ba ma ya sallar, wanda ko farallan awala bai sani ba, wai shine zai zo ne wa malamin addini raddi. Amma this is not the first time irin wannan suke faruwa. Ya kamata mutane su gane cewa halin da ake ciki ba magana bace ta siyasa. An riga an yi kuskure, an riga an yi laifi. Qur'ani fa ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku kare iyalanku daga azabar shiga wuta. Shin yau in ɗan Hizba ko ɗan kwana-kwana wuta ta kama a cikin gidanka, in zai shiga gidanka domin ya daƙumo matarka da 'ya'yanka, yana buƙatar tambaye ka umarni? Wutar duniya ba zai je kare su. Imagine wanda za a je a kare shi daga shiga wutar lahira. Cewa aka rabbi nasrifu anna azaba jahannama inna azabaha kana garama. In wannan abin da su dora suke, aikin Allah suke yi, ko ba ma wannan magana ba. Wai shin wai wane ne ma yake magana cewa ko wai an daƙo mata ko an zaba san haɗa mata da maza? Mu dai musulmai ne ko in kana neman inda ake daƙumar mata da maza, ka je harami. Duk wanda yake Saudiya ya riga ya sani, duk namijin da ko mace da ce ta kasa kaya a bakin harami ba akan ka'ida ba, askarawa a su kinkime ki su danna ki a cikin mota. Ya sunan gurin? Annabi ya cewa wa man da kalahu kana amina. Duk wanda ya je gurin, ko da kafir ne, ya zama amintacce.
Amma shi kenan dan gwamna ya fito ya ce Yana magana yadda ake danna su a motar ne ya saba ka'ida.
Ba magana nake ta gwamna ya ce ba. Malam, A karya ta ba a lokacin da ake narka mata marke ba, a karya masa spinal cord, lokacin da ake ɗaukar ta a kai ta gidan iyayenta.
sai a karya wata spinal cord.
Ya kamata mu ji tsoron Ubangiji. Wannan aikin da ake, aikin Allah ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatin. Wannan responsibility ne da kowa da kowa ya kamata zai ba da gudunmawa. Ba magana ma ake a kama a danne ba. Yanzu tafiya kake akan motarka, sai ka kada wata. In ka kaɗe ta, maimakon ka bar motocin ba su take ta ba, kinkimar ta kace ka je ka ta ba. Manzo ya ce hauna ya danganta da yanayin niyyar ɗan Hizban ya ɗauka. In iskanci aika so a san da ake iskanci ba. Ya mutumin da bai kare mutuncin Allah kake expecting ba? Abin da Hizba suke yi ba ma kamata ya su dinga takuma su ba, bin sai kamata ya su dinga da karnuka da itatuwa suna dukan suna sassa cikin mota. Ba dan kuma saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa Allah ya gaya mu cewa mata wa qarna fi buyutikunna, su zauna a gidajensu. Akwai ta aka a gidanta, akwai ta aka a gidan mijinta, akwai ta aka a makaranta. Ya kuke daure karuwanci da iskanci gindi? Wai shin kenan al'umma Kwankwasiya sun fi kowanne malami na Najeriya hankali? Shine tambaye ka nake. Duk wani malami da ya san Allah, in dai ka san Allah, ka san me Allah ya ce, ka san saƙon Allah, abin da ake ba an faɗa muku aikin Allah ake yi. Allah ne ce mu kare da iyalanmu daga azabar wuta.
Amma shi kenan kuma sai a fake da wannan a nemi shiga abin da ya shafi haƙƙin shi dan adam na ganin yadda ake a danna su a cikin mota, idan wata ta karya za kenan dan an ce gyara kanka, kuma sai abin
Duk duniya ba Wai matan da ake karɓar sa a gado, ba addinin da ya samo wa gata yancin su irin addinin Musulunci. Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qul li azwajika nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina. Akwai matar da za a ganta da hijabi da safata na kawai saboda Hizba ta fi kwata ta kama cikin mota. Ina faɗa maka wannan magana ake ta human right, to a headquarter human right din kato zai sha giya je ya raba saman mutane 1000. Ka daina wannan magana, so kace a ba su su lalace su dinga yawo kasiyatun ariyatun tsinannin Allah ta'ala. Addini ba ake magana ba, ba mu da wani addini
Me yasa ita hukumar bata girmama ita matakin da ta fara ɗauka da farko na kiransa a musu nasiha har ita ba sabon sadaka ba?
Ni ina ɗaya daga Ni yawwa, alhamdulillah, ai ba Qur'ani cewa me wa ma kunna mu'adhibina ta nabas rasula. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo muku da annabi, ya turo muku da littafi, ya turo manzanni, ya turo sabai tabi'ina kafin ya sauka muku da azaba. Mu muna ɗaya daga cikin wanda Hizba suka kira ba ɗaya ba biyu ba. Personally ma muna zuwa mu zauna mu ba su shawara, su ba mu shawarwari. Ba ai haka ba, har ma Allah nan kuɗin shi ya lale a juma fa ya ɗauka ba mu kuɗin mota fa.
Ya kira pressman, aka biya ku, aka kawo lemuka, aka kawo donut, duk dan a gyara ku. Ya kuke so a yi muku? Ko ƴaƴanka ne suke wannan abin, in ɗanka ne wannan abin, ba ma magana kake a cikin mota ka danna shi ba. Ni in ni kanwata tana ɗaya daga cikin abin, ba ma magana ake in daƙume ta ba, sai na ɗibi itatuwa ne mata mugun duka gaban jama'a. Ba dan kuma so dukan da ne mata ina ƙaunarta ne. Allah fa ya ce azabar wuta fa, azabar wuta fa. Na faɗa maka duk harami dai ko waman da kana hu kana amina, haka Annabi Ibrahim ya faɗa mana, haka Alquran ta faɗa. Amma a gurin in aka kama tukari tana kasa kaya, ba magana ake a kore su ba, Balarabe zai daƙume ta ya wullata cikin mota a kulle su uwa karnuka.
Wai amma menene kawo wannan yunkuri ko kuma wannan aiki ne ta wannan hukuma tarnaƙi? Magana ce ta a gyara domin a koma a yi yadda ka'ida ta ce a Doka da take a zama abin jagoranci ga ita hukumar.
A gyara me? Shi wanda ya faɗi magana shi doka bi, mutumin da ya aika mutane suka je kwatas ɗin salanta, mutum yana cikin gidan shi da matar shi ta sunna, ya gina gida da kuɗin shi, yana da duk necessary document, ka aika baka bashi notice ba, karɓi court order ba, ka aika a rushe mai gida, a fito da matar shi ta sunna. Wannan ka'ida aka bi? Mutane suna bacci fa a jihar Kano fa, suna bacci, sun kulle shagunan su fa, sun kulle dukiyar su, su tashi a talakawa. Babu advisors, babu commissioners, babu court order, babu usual land act use. Ya kamata kafin ka tona baki ka faɗa, manzo Allah ya ce kuffa alaika hadha. Ba mu so wannan abin mu zo muna ta daragin ba. Kishin jihar Kano muke da kishin al'ummar mu. Wannan magana da kake faɗi, totally Hizba suna daidai, ba mata ba, kowa aka kama, duk wanda ya sauka daga dokar Allah a ɗauke shi. Gidan mace guda uku ne: in ba ta gidan ubanta tana makabarta, in ba ta makabarta tana gidan miji. Wannan yana kama su.
Wace Hizban ba ta daidai?
Wai mai makura ne ce wala tabarruna tabarrujatul ula, shiga sai baka bakar nika fa.
Waye ce hukumar Hizba ba ta abin da ya kamata a jihar?
Aka ce ai abin da suka yi ba daidai ba ne ba, suna haɗa mata da maza.
Wasu daga cikin su suna abin da bai kamata ba.
Ba wani abu da suka yi da bai kamata, su ne suka yi. Dan siyasa ne ni. Kamfen da muke ba muke loda mata wata kan wata, kamfen da muke zuwa da mata wata kan wata. Shi wannan ba a ce bai kamata ba, sai da lokacin da ake kura a tsaftace gari, ruwan nan sama sai a daina.
Hizban lokacin da ake irin wannan?
Ruwan me?
Ka ga ita hukumar Hizban lokacin da ake irin waɗannan?
Ba sa gani a lokacin Daura ne akan mulkin gwamnatin Kwankwasiya ce, akan mulkin gwamnati ta yi claiming cewa ta za ta zo ta tsaftace, za ta zo ta gyara gari. In ko za a gyara, rufe ido ake yi. Ɗaya daga cikin kabila ta yi laifi, aka yi amfani da sahabin manzon Allah Usama, aka zo aka roƙi alfarma ka a yanke mata hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi a take a gurin ya hau kan mambari ya ce inda Aisha Fatima ce za ta yi wannan abin, sai ya yanke mata hannu. Yace kuma duk lokacin da talaka zai a yanke mai hukunci, dan masu gari yayi a yanke mai hukunci, so azabar Allah ta zo. So irin wannan abin da ke faruwa, wallahi in ba mu tsaya mun yi abin da ya dace ba, wallahi fatar basu ta Allah bi amri. Kuma abin ya mamaki, wai wani zindikin jahili wanda bai san komai ba, babu ilimin addini, babu na boko, babu sama'a, babu da'a, wai shine zai zo yana faɗin abin da ya dace. Wai har yana iya faɗin cewa wai dabba ma in za a yanka ya kamata wai dabbar ma a tausaya mata. Wai shin wane ne fara yanka dabba? Annabi Ibrahim shine ya ɗauki ɗan shi Annabi Ishaqa zai je zai yanka shi. Allah ya sanar shi, ka je ka yanka ɗanka. Da ya ɗauki ɗan nan zai je yanka, ɗan ya kalle shi, uban ya kalle shi, zo da shi sai da ta zai yanka. Sai Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Allah ya ambaci annabi ya ce qad saddaqata ru'ya. Yace wannan jaraba aka yi maka, ƙarshen jaraba. Allah subhanahu wataala ya ce salamun ala Ibrahim kazalika najzil muslimin inna kuma min ibadina mukhlasin.
Wani sai ya Kana da
Amma da yake shi jahili ne, bai san me ake ciki ba, kawai ya zo ya kafa kai. Ya kamata wallahi duk wanda ya buɗe shafin TikTok ko shafin Facebook, ba wani magana ba, magana ake ta gaskiya.
Wani sai ɗauka ka zo domin ka ba da shawarwari ne da za a yayyafa wa wannan abu da ake gani ya taso na rashin daɗi ruwa, abin ya koma daidai, a ci gaba da ayyukan yaƙi da baɗala a jihar Kano.
Ai babban daidai to shine Babban yaƙi ko ta zauna a gidanta, kamar yadda Qur'ani ce wa qarna fi buyutikunna, in sun fito ba kan wata kan wata ba.
Shikenan, shi malam ɗin ba sai ya dawo bakin aikinsa ba.
Ayo, ai ko ni ai Kwankwasiya mun san halin mu ai. In dai ka ce baka so ka tafi kawai, kuma mutuncin ka ɗaya ka tafi, shikenan. Me a ciki? Kwankwasiya ce ta mai kuɗi ma ya ƙare, balle mutsiyaci a ciki.
Wai kira-kiran da ake na malam yayi haƙuri idan
Kar ya haƙura wallahi, ya tafi. Ai in dai ka ja tunga, ka ja tunga. Abin da yayi ai mai Allah maza Qur'ani mai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin la rama. In kai iya duk inda zaka yi, shikenan, ba sa so ka ba su da Allah.
Yanzu shi malam ɗin ya iya yadda zai yi.
Warai da gaske yayi mana, tun daga mai gari nan ya ce ba daidai ake ba.
Yanzu yaran nan da ake zargin cewa da hannunka dumu-dumu wajen shigo da su rali da kamfe da aka yi, ka yi nadama ne abin da kai a baya ko kuwa?
Da hannu na dumu dumu yanzu na ce kuwa ta koma ɗakin ubanta. Kamfen na fito da su, an gama zaɓe, an kori gwamnatin APC, an kata Kwankwasiya, sai su koma aure da su a ba su jari.
Yanzu kana neman gafara Allah da iyayensu.
Shikenan, ai ba ni kaɗai ke neman gafara ba. Qur'ani ma cewa duk ranar da ɗan adam ka zo kai laifi, kamar yadda shi zan ba shawara, ya zo ya ce ba daidai ake ba, kuma addini ake wa hidima. To tunda ku duk malaman Najeriya sun ce ba daidai ake ba, sai ya koma ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Amma in ba haka yi ba, maybe jihar Kano ruwan da ma ba za a yi bana ba, dan ba yanda za a yi lamba ɗaya zai wannan katobar, kuma kuna expecting cewa za ku samu ruwa mai albarka.
Amma na gani wannan sato kasa katsi ta fururuwa ne musamman daga ɓangaren wani abu da ya shafi wata 'yar uwarku a masana'antar ku ta TikTok.
Me ra'ayinka game da wannan?
To ni wannan ban sani ba. Ba abin da ya haɗa da ita, hanyar girbi ta gefa daban. Ta ya Allah subhanahu wataala zai ban kuɗi a lokacin da al'umma ba sa iya sayan abinci, a lokacin da al'umma ba sa iya sayan abinci, in je in tara kuɗi na in sai waya, in sai data? Ai sai na tashi a cikin ilimin innal mubaddarina kanu ikwana shayatin. Dan ba inda zai Allah ya bani kuɗi in je in din wannan mai faɗa da addinin Allah. Ta ce so take ta zama dilan karuwai, ta ce so take ta zama haɗin waya, so take da duk ƙasa zama. Wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi ba sanya take bidiyon ta ba, sai dai in wani ya wuce ni account ɗina. Ai ina tsoron ga Allah a wannan tsadar rayuwar, Allah ya ban kuɗi na ta jan plan ɗin wannan. Ai masu plan da su ne suke, ni ina tausaya musu wallahi, sai su isje faɗi. Don haka ni wata tsakaninta da shi, mai haɗa ta da shi is not my business. Abinda nake magana, tarbiyyar yaran al'ummar jihar Kano above all else. Kuma abinda Daura suke da Hisba akan daidai suke. Kuma ya kamata ko da uba ne kai, in matarka ba ta laifi, ba kamata ka yaye mata zani a kasuwa ba. Kamata in kun shiga other room ka zo da ita ka ci abin da yake ban ji daɗi ba, ka bata second chance, first chance. In kai mata haka, in ba ta yi ba, dan ka zo ka kita gaban 'ya'yanta.
Menene saƙonka na ƙarshe ga
Sakota na ƙarshe shine ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ganar da su.